Yi alkawali zai yi wa wane kaza, sai shi mai alkawalin, ba wanda aka yi wa, mai alkawalin sai mutu. To mutuwan nan da ya yi, haramun ne a raba dukiyar nan ga magada sai an cire wancan alkawalin first. Ina fata gama. To idan da har zai zama haka, haramun ne a raba gadon nan sai an cire ayyawa na alkawali, a cire ya ma wani alkawalin kujera hajji, ya wani alkawalin umra, ya wani alkawalin kaza, sai an cire a raba gado. To ashe wancan da ya mutu ana cirewa a bashi masu gado su gada. Ina fata an fahimta. Allah ya muna muwafaka. Jazakumullahu khairan. Tayyib. To saboda haka wannan hadisi rawahu shaykhan, Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Ma'ana akwai cikin Sahih al-Bukhari da Muslim. An Abi Huraira, daga Aba Huraira. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce: ayatul izz, alamomin ɗaukaka, ko kuma ayatul izz, aya wadda ke kawo mu bawa ɗaukaka ga Allah ko ya samu ɗaukaka. Kayan nan kamar wani liket ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke baiwa mai al'umma Annabi Muhammad, al'umma shi a ta al-Muhammadiyya, aya da ke sa izza. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulk ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا. Kaga hadisi ne rawahu Imamu Ahmad. Wannan aya tana cikin Suratul Isra, a ƙarshen Suratul Isra. Akwai wani malami da ya taɓa gaya man sirrin wannan aya. Da mutum yana da imani sika mai ƙarfi, kamar yadda Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ga wani hadisi, da za a samu bawa mai imani mai ƙarfi ya karanta law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Ya ce da zaka karanta ta ga dutse, a samu mai imani na gaske, dutsen zai narki. Annabi ya faɗi wannan. Kaga magana ne, kaga abin da ake so gabawa sika, ka ɗauki abun nan zai ka ɗauki, ka tabbatar da abun yaƙini. Gane, ana son yaƙini ga cikin dukkan al'amura.